Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a cikin sabon shirinmu na shirin Dandalin Matasa, wanda zai ringa zuwa muku daga nan Kaftan TV Hausa da ke birnin Abuja. Dandalin Matasa dandali shiri ne matuƙa mai ilmantarwa, nishaɗantarwa, faɗakarwa. Dandalin Matasa shiri ne da zai ringa sa ku farin ciki, domin zai ringa ba wa matasa dama zuwa su faɗi ra'ayoyinsu game da rayuwa, abin da ke daɗaɗa musu da abin da ke sa su baƙin ciki da damuwa da ƙalubalen da suke fuskanta a rayuwa. Kuma a cikin Dandalin Matasa za mu ringa yin a ƙarshen shirin namu za mu ringa ba ma baƙinmu daman faɗan abubuwan da suka fi so, kama da abubuwan da suka fi iyawa. Idan rawa ne za su taka mana, idan waƙa ne ma za su rera mana, saboda ya kamata a ce a cikin ƙasan namu matasanmu su koyi al'adun juna saboda ƙara ƙauna da ingancin rayuwa baki ɗaya. Yau dai maudu'in na shirin namu shine ƙalubalen da matasa ke fuskanta bayan gama jami'a. Kuma shirin namu sai ya anshi baƙuncin babban matashi Malam Abdul Fattah, wanda ɗan jarida ne kuma matashi ne gogagge a aikin jarida. Malam Abdul Fattah, barkanka da zuwa cikin shirin namu.
To Malama Fatima, ina godiya da wannan gayyata da kuka yi tare da masu kallon mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da kuma Malama Rashid Rukayya, wanda ita ma ma'aikaciya ne a nan, baƙuwar cikin gida ce. Malama Rukayya, barkanki da zuwa, kuma matashiya ce.
Barka dai Malama Fatima.
Barkanmu. To Malam Abdul Fattah, a gurguje ka ji maudu'in shirin ya ce ƙalubalen da matasa ke fuskanta bayan gama jami'a. Matsayinka na matashi kuma da ka gama jami'a akwai ƙalubale daban-daban da ka fuskanta. Za mu so ka gaya mana wani irin ƙalubale ne ka fuskanta.
Gaskiya ƙwarai da gaske na ji daɗin wannan tambaya, kuma tambaya ce wanda take da matuƙar muhimmanci ga kowane matashi.
Sosai.
A haƙiƙa na tsinci kaina a gaskiya ban ma do ban sha wahala sosai a cikin rayuwata ba, saboda irin hanyoyin da nake da shi da na bi wasu abubuwa. Kasancewar idan ka gama jami'a, kamar yadda na ga wasu suna domin kusan matsalan ba nan take ba. Wani ma idan ya gama primary school ba shi da wanda zai ɗauki nauyinsa ya tafi secondary school.
Sosai.
Wani kuma idan ya gama JS3 ɗinsa, JSCE kenan, ba shi da halin da zai je shi ya rijista na SS1. Wani kuma idan ya gama SSCE ɗinsa baya samun kuɗi ya zana NECO ko NABTEB ko kuma WAEC, baya samun kuɗi, daga nan karatunsa ya gama.
Sosai.
Waɗanda Allah ya tsara musu cewa za su yi jami'a su ne za su kukuta baffani, kawunai, wasu kuma iyayensu, wasu ma ba su san wannan halin na wannan ba, saboda komi kawai yi masa za a yi.
Sosai.
To samu su je su yi jami'a, a kukuta, a ɗan sha koko, a ɗan ci ƙosai, a ɗan sha garin kwaki, a ɗan samu dai wata rana a ci da daɗi da ba daɗi, a kukuta, a ga karatu, ga aljihu yana nan yana ta wannan, ga cikinka ana ta zanga-zanga, kana ta ji ana ta ƙu ba yadda ka iya.
Sosai. Haka ne.
Baka tura su kaftin ɗan wake su kuma irin kaftin shinkafa a je a raba faɗa ba.
Eh.
To ka gama jami'a kana ta tunani, dama kafin ka gama jami'a kana da burin ko ka zama lauya, ko ka zama ɗan jarida, ko ka zama likita, ko ka zama malamin makaranta, ko ka zama komai.
Gaskiya kam. Mm. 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 Mm.
To a wannan lokacin tunaninka idan da Allah ya baka dama, ya baka, ya cika maka wannan burin, to za ka iya samun yadda za ka gudanar da rayuwarka. Amma da zaran abin da yake kashe mutane kuma shine tun daga jami'an ka ji cewar kawai kai idan ka gama karatu za ka yi aiki a EFCC, za ka yi aiki a NNPC.
Mm.
Kana ɗan talaka kana harin EFCC da ƙasar Najeriya da ta zamo cewar daga su sai 'ya'yansu manyan mutanen nan, ina kai ina EFCC?
Mm. Mm.
Wani kuma sai ya ce maka mu muna ina degree holder in tsaya in je in yi saboda me?
Mm. Eh.
No, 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 I'm a degree holder, I can't do that. Yana no, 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 sai ya tuna miki cewar irin kawai yana da irin damuwa ɗin nan, shi bai zai wannan ba.
Sosai na gane. Mm.
So ya fi ƙarfin aikin.
Wannan aikin ya fi ƙarfin shi kenan.
So amma gaskiyar magana akwai ƙalubale dai, amma gaskiya ni ban fuskanci wani ƙalubale da yawa ba, saboda bana manta lokacin da na gama makaranta, aikin jarida da nake a yanzu ba shi na karanta a jami'a ba gadan gadan, domin kuwa a Kusan da na zo ni kawai wata baturiya da ta ga cewar rubutuna ya burge ta ko kuma irin kalamai na, sai ta ce, "A wannan za ka iya yin aikin jarida."
Eh. Eh. Mm. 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 Mm.
Daga nan ta sanya mu aikin jarida, shikenan na fara. Kuma in ke gani a waje, gaskiyar magana shine ba za ki ɗauka ni ɗan jarida ba ne.
Shikenan.
Saboda ni ba mutum ne mai irin magana irin kawai ni magana ma damuwa yake saka ni.
Magana sosai ba, eh. Sai ta kama.
In na ga mun yanzu yanda muke zaune nan, idan wani ya zo shi, a mura.
Eh, sai ya saka ka ma mura.
To lalle daga kin je ita wai maganar ma mura yake saka ta.
Eh to, ai eh to na ga gashi ka eh.
To ni gaskiya ba mutum ne irin mai son surutun nan ba. Ina son in ga abin da yake burge ni kawai, ka nitsu ka yi abin da yake gabanka kawai, ka yi rayuwarka kawai yanda ka ga za ka iya.
Mm. Sosai. Mm. Mm.
To don haka gaskiya ni dai ba zan iya cewa, amma ina tuna lokacin da na fara shiga aikin jaridan kawai sai ina tafiya da ƙatuwar jaka, comrade kenan, da jaridu ne a ciki da takardu.
Mm. Mm. Na gode comrade. Eh, mm.
In muka fito za mu zo muna maka magana, muna rubutawa.
Mm.
Wasu abokaina suna mun dariya, wannan kan wanzami ya dawo ne ko kuma mai tallan maganin basir ne?
Lafiya eh. Ko duk a cikin gama jami'a ne.
Na ce Allah. To duk dai ba su wannan ba. To gaskiyar magana waɗannan su ne abubuwan da na ɗan wanda
Eh. Fuskanta. Eh to kuma a cikin maganganunka mun ji ka ce waɗansu za su gama jami'a. Idan suka gama jami'a suna jira ko kuma sun ƙwallafa ran cewa ba za su yi aiki ko ƙaramin aiki ba, sai dai suna haran babban guri.
Kaza ba. Mm.
Kuma duba da yawan da muke da shi a cikin ƙasar nan a yanzun nan, kuma da canjin abubuwa, yanayi ya canza. Wata shawara za ka ba ma irin matasan nan da suka ƙwallafa rai a irin aiki a manyan gurare kamar yadda ka faɗa?
Na'am. A shawarin da zan ba matasa lokacin da kake jami'a, ka fuskanci rayuwa, ka sani cewar in kai ne ka ɗauki nauyin kanka, kuɗi ka biya, in kawunka ne, in iyayenka ne, suna tsammanin gaba ka zo kai ma ka dogara da kanka kuma su ma ka taimaka musu.
Mm. Mm. Haka ne. Mm.
Wannan shine burinsu.
Sosai. Mm.
Don haka a kana jami'a ɗin nan ka fitar da wasu tunani, ka daina hangen na sama da kai, ka daina ganin abokananka. Don mu akwai lokacin da wasu abokananmu za su zo su dafa kafaɗinku su ce kai wane, ku kuke yin karatun nan don ku samu kuɗi, mu muna da kuɗi.
Mm.
Za su ka iya yin wata ma ba gansu a jami'a ba, ba shigo makaranta ba, kuma a saya musu ma abin da kai ka je ɗin.
Mm. Sosai kuma in suka gama a ba su maki. Mm.
Akwai lokacin da ni na ɗauki jarabawar da ni nake za a taro ana kwafa, wai sai daga baya wai sai na ga cewar wanda suka kwafa daga wajena ba su ma kwafa daidai ba, wai su suka ci jarabawa, ni ban ci jaraba ban ma ci ba.
Mm. Mm. Sun fi ka maki eh.
Na ce saboda me?
Subhanallahi.
A na tsaya ina ta duba cewar irin to don haka kawai matashi kai ka tsaya kawai ka kalli ƙalubalen da ka taso tun daga lokacin da irin yanayin rayuwa, yanayin gidanku, yanayin anguwanku, yanayin al'adunku, ka saka wa ranka cewar duk abin da Allah ya baka za ka yi.
Mm. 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 Shi za ka runguma ba za ka rena ba.
Ni yau gashi, ni yau gashi a matsayina ɗin nan ba aikin jarida na karanta gadan-gadan a rayuwata ba, amma yau gashi duk wanda ya san ni shekara 15 ko 17 ka san ni a aikin jarida ne.
Mm. Mm. Mm.
Ban san wani aiki ba a rayuwata in ban da kasuwanci, karantarwa da kuma aikin jarida.
Mm. Mm.
Ni duk in ba wa'innan ba ni ban san komai ba, sai kuma ɗan sana'a wanda ba za a iya. Duk abin da yau in leburanci ne, Hajiya Ruƙayya ta ce za a gina mata gida, za mu je mu miƙa kwangiri mu ɗauko wheelbarrow da cebur.
Eh.
In mun gaji mu ɗan koma gefe mu ɗan, amma za ta kawo kaji da maltina.
Sosai ba a rena aiki eh. Eh sosai tunda ta sa ka ba.
Yauwa ƙwarai, na yi ƙwarai da gaske.
Eh.
To don haka matasa mu rage buri, mu ji cewar za mu yi abun nan kowane aiki muka samu in dai zai ba mu kuɗi kuma halal ne, mu yi aikin nan tsakaninmu da Allah, ya sa masa albarka kawai ake nema.
Eh. Mm. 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 In Allah ya sa mai albarka shi kenan. Shi kenan.
Yau ko malamin makaranta ne da mutane da yawa ba sa so na primary school, shi yasa ya lalace wai mun zo muna ta kukan cewar ɗalibai ba sa karatu a makarantu.
Mm. Mm.
Me yasa mu ɗin da muka yi, you are degree holder, why can't you go and do it by yourself?
Mm.
So da kana iya zuwa ka je kai contributing a lot a irin primary school.
Sosai. Mm. Sosai. Saboda ka taimaki masu tasowa.
Of course.
Haka ne. To Malama Ruƙayya, a matsayinki na mace, kin gama jami'a. To wata ƙalubale ne kika fuskanta kuma wanne ne kika ga matasa suke fuskanta a yanzun nan?
To masu kallon mu, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da farko dai ina ganin kalubalen matashi wanda ya kammala jami'a tana farawa ne daga lokacin da ya zance ya cike form, ya tafi camp, ya je NYSC
Mm. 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 Mm.
Mm.
kuma ya fito.
Mm.
Ko in ce kafin ya fito.
Domin idan kina cikin camp a lokacin, za ki ga mutane da yawa wanda kika haɗu da su a wurin, wani wayanda kika san su, wasu wanda baki san su ba.
Mm. Mm.
Kowa zai fara tunanin ni wannan ministry zani, ni wannan ministry zani.
Mm. Zai eh.
To kasancewar yadda aka san ƙasar mu, ba kowace ministry ne ke absorbing ɗin corpers ba.
In ka je eh. Mm.
Wasu ma za su ce miki su ba sa ɗaukan 'yan bautan kasa.
Mm. Mm.
Alhali ana ɗaukawa, amma wa ka sani shi zai sa a saka daga wannan wurin.
Mm. Mm.
To daga wannan matakin nake ganin ƙalubalen
Yake farawa.
Yake fara.
kalubalen wayanda suka kammala jami'a take farawa.
Mm.
Daga nan zaka zauna ka fara tunani, wani ma har depression ya kama shi, because alal misali shi dan talaka ne, bai san kowa ba kuma ba shi da kowa.
Mm. Mm.
Ƙarshe
Allah sarki.
Amma kada ki ce na tari numfashinki, amma maganan idan mutum ya tafi camp ya fito, kowa na son ya tafi ministry da ake, kowa na haran ministry babba.
Na'am, na'am, na'am.
Gani kike kamar son zuciya ne saboda kuɗin da ake biya a gurin shi yasa suke haran wajajen nan?
Eh to, son kuɗin ma shi ma wani abu ne daban.
Eh, sosai.
I mean, waye baya son kuɗi? Babu wanda bai son kuɗi.
Mm.
Kuma kamar yadda na faɗa tun farko, mutane da yawa suna ƙoƙari su in suna cikin camp su ga an tura su wasu ministry, saboda definitely kuɗin suke hari da kuma wani chance, me zan ce, chances ko kuma possibility ɗin idan ka kammala wannan service ɗin a ɗauke ka aiki.
Mm. A ɗauke ka aiki, eh.
Duk da dai ko da baka san kowa ba, ita NYSC ta san inda za ta tura ka. To amma ƙalubalen shine idan ka je can ɗin me za a baka? Domin a cikin yanayin ƙasar mu ta yau kowa ya san cewa abin da ake bawa shi ɗan bautan kasa ba lalle ne ya riƙe shi ba.
Sosai.
So wannan harin wannan kuɗin yana ɗaya daga ciki. Sannan kuma shi ma me zan ce, experience, ban san ya zan ce shi da Hausa ba.
Mm.
Shi ma experience ɗin, idan ka je wasu ministries ɗin dole zaka kara experiences ɗin.
Mm.
Shi ma wani abu ne daban. Sannan kuma akwai wani me zan ce, wani buri da mu matasa muke da shi.
Mm. Wurin, mm.
Ba mu son mu fara abu daga ƙasa.
Ƙasa sai
Mm.
Yes, kin ga sai sama.
sama, eh.
So muke yi mu fara shi daga sama.
Mm.
So kaman wasu zaki ga kamar a ce in aka tura su ko primary school ko wasu secondary school, ba su son zuwa nan wurin, gani suke yi to me ma zan yi can wurin?
Mm. Eh, eh, amma rena ni da aka tura ni gurin.
Amma dai nan da aka tura ni wannan.
Mm.
So buri shi ma wani ƙalubale ne da mu matasa muke da shi.
Mm.
Akwai buri,
Mm.
Na'am.
akwai wannan.
Sosai.
To shine ina ganin first ƙalubale da matasa ke fuskanta.
Mm. Mm.
Na farko burin da suke da shi, sannan na biyu kuma wani sa'in ba za ka ga laifinsu ba saboda yanayin ƙasar, dole ka nemi abin da zai samu ya riƙe ka.
Mm.
Mm. Na'am.
Sosai.
So ina ga wayannan shine ƙalubale.
To, bayan wannan kuma, bayan ƙalubalen da kika faɗa da matasa ke fuskanta, ƙalubalen da 'ya mace ke fuskanta kuma fa, ke a matsayinki na 'ya mace, wane ƙalubale kika fuskanta?
Na'am. Ok, mu mata zan ce wani sa'i kalubalen mu na zuwa da sauƙi idan aka haɗa mu da 'ya'ya maza.
Mm.
Sannan wani sa'i kuma mu ma kalubalen mu yana wahala.
Mm.
Mata da yawa za su ce in kuna jami'a za su ce ni in na kammala makaranta ma alal misali aure zan, wani ne zai ɗauki ɗawainiyata da sauransu, wanda shi namiji nashi ba haka yake ba.
Mm. Aure zaki. Mm. Mm. Mm.
So idan kuma aka samu akasi, ke a matsayinki na mace auren bai zo miki ko kina jami'a ko kuma bayan kin kammala jami'a ba.
Mm. Da wuri ba. Mm.
To wannan neman abin da za ki yi, ki sustaining ɗin kanki.
Mm.
Alal misali ko gidan da kika fito ba masu hali ba ne, ko kuma in ma masu hali ne abin da suke baki bai wadatar da ki, saboda kin san mu mata muna da buri.
Mm. Mm. Sosai.
Kina kallon abin da wacce ke sawa, wannan ke sawa, so ke ma za ki so ki mallaki kuɗin ki na kanki.
Eh. Mm.
So idan ya kasance abin da ake baki a gidanku bai wadatar da ke, ko kuma kina ma son, akwai mata da suke buƙata su yi career.
Eh. Mm. Mm.
Alal misali akwai mata da suke son su zama ko 'yan jaridu, su zama popular. Akwai matan da su acting suke son yi, shirye-shiryen fina-finai suke son yi.
Mm.
Akwai wasu kuma so suke su shahara ta fannin banki, wasu kuma kasuwanci, kowa dai da nashi burin.
Mm. Mm. Da ra'ayin
Na'am.
So idan kika ya zamana kika fito kina neman wannan ƙalubale, first ƙalubale da ki fara samu a matsayin ki na mace shine na mutuncinki idan baki san kowa ba.
shi da buri, eh. Mm. Mm. Sosai. Sosai.
Saboda idan kika je kina neman aiki ko wani abu a wani wuri, wani zai ganki, okay to wannan mace ce, maybe ina da abin da zan mora ko wani abu.
Mm.
Da shike mafi akasari mutane da zaki gansu a wurare da suke shugabantar wurare maza ne.
Eh. Mm.
So wannan issue ko in ce wannan matsala na kasancewar ki ke mace, mutane da yawa sukan so su ɗauki daman wannan, su ɗauki advantage ɗinki na kasancewar ki mace.
Mm. Mm. Sosai.
So kuma if you are not willing wani lokaci ki yadda wannan mutuncin, to kina iya kasancewa ko on the street baki samu aikin ba, ko kuma ma dai buƙatar ki dai ba za ta biya ba.
Mm. Sosai.
Na'am.
To kin yi, eh, sosai.
So wannan shine kalubalen ni a nawa na mace.
Kin yi maganan ƙalubale a cikin maganarki, maganan da mata ke fuskanta tun ma maganan ƙarshe da kika yi akan idan kika tafi guri, idan baki ba da kanki ba, Ba za ki samu abin da kike so ba.
Na'am. Wasu wuraren.
Wasu wuraren.
Na'am.
To, wata shawara za ki ba ma mata da idan suka tafi suka fuskanci irin wannan al'amarin kuma suke saurin ba da kansu?
Wato kin gani, matsalar shine sauran ba ya danganta ne ga ke wace ce da farko. Idan kika daga gidan da kuma kika fito da ma kuma tarbiyyanki in the first place. Bana tunanin a matsayinki na mace akwai wani abin da zaki samu a duniya da ya fi mutuncinki.
Sosai.
Kullum akwai abin da nake faɗi, shine nake cewa is a, Bature ya ce is a small world, but ni I believe is more like of a circular world. Kin gane?
Haka ne sosai, yana Zagayawa
Yes. rotating yake yi. Yanzu idan na haɗu da ke a nan, Fatima, ban san aina za mu kara haɗuwa da ke ba.
Sosai.
Maybe wata ran kawai zan wayi gari in je in yi aure a wani gida, sai in tsince ki a wurin.
To.
Haka ne sosai. Eh, mun zama kishiyoyi.
A'a.
Kishiyoyi kike magana ko kuma a'a mun zama
To, ta gidanka tana magana
to, kishiya kenan, abokanan zama. To amma ba na fata
Ko ban zama kishiyar ki ba, kina iya zama maybe ko wata cousin ɗin mijina ko wani abu, saboda is a circular world kamar yadda na faɗa miki.
Ƙwarai da gaske, abin yana zagayawa.
So, da zaran kuma maybe wani abu na rashin mutunci ko na cin mutunci ya haɗa ni da ke, da zarar na ganki ba zan taɓa jin daɗi ba. Wannan abin da ya faru a baya it will Zai rinka dawo min
Zai ringa dawo miki.
Gaskiya ne.
a ciki.
Haka ne.
So I feel in ma aka cire tsoron Allah da wasu abubuwa a ciki, I believe idan mace za ta ba da mutuncinta ko don wani abu, to kawai ta tuna akan ta cewa is a circular world.
Sosai, rayuwar na Juyawa take yi, juyi juyi ne,
Rayuwan juyawa yake yi. Yauwa,
Yana
ba a san inda za a haɗu ba.
So, Na'am.
To masu kallon, muna fatan kuna biye da mu kuma kuna jin daɗin shirin namu. A daidai wannan lokacin za mu je hutun ɗan takaitaccen lokaci. Idan muka dawo sai mu ɗaura daga inda muka tsaya. A dakace mu. To jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Muna fatan kuna bibiye da mu kuma kuna jin daɗin shirin namu. Barkanmu da dawowa, Malam Abdul Fattah, barkanmu da dawowa, Malama
Barkanmu da dawowa,
Barkan ki dai, Malama Fatima.
Sannu. Muna cikin magana, kina ba wa mata shawara yayin da muka je hutun ɗan takaitaccen lokaci. To yanzu nan bayan duka abubuwan da kika zayyano kika gaya wa mata, wata ƙarin shawara za ki ƙara ba wa mata akan hanyoyin da ya kamata su guji faɗawa ma irin wannan hanyoyin?
Wato kin san aka ce wai Hausawa na cewa idan ka bi ta ɓarawo, to sai ka bi ta mai kaya.
Sosai.
Ko ba haka ba? In ɓera da sata
Daddawa da ƙanshi.
Da wari, da wari dai, daddawa wari take yi.
Yawa. So ni shawara ta kaman kashi biyu ne, ko zan ce ko irin kuma zuwa uku. Na farko, abin da ke sa da maza da mata gaba ɗaya su shiga labor market, ina gani ko in ce shiga bayan an kammala jami'a a zo a fara neman wahalar neman ayyuka. Idan kika dubi ɗaya daga cikin ƙalubale da ke damun ƙasar namu gaba ɗaya, rashin aiki yana ɗaya daga cikin abin da yake contributing ɗin wannan.
Babba ma.
Kuma so rashin aikin, ni ana tunanin ya samo asali ne, ba za a ce ba mu da 'yan kasuwa ba. Ina ga ya samo asali ne ga orientation ɗin da muke samuwa a makaranta. Yanzu idan zaki tara 'ya'yan makaranta a ce guda 20, idan zaki tambaye su Me kake son ka zama idan ka girma? Kowa zai gaya miki aiki yake son yayi.
Mm.
Ko ya ce miki soja, ko ya ce miki likita, ko ya ce miki doctor, ko ɗan jarida, amma dai ba zai ba wanda da kyar da kyar ma ki samu wanda zai ce miki ɗan kasuwa.
Doctor, eh. Mm. Mm. Zai ce miki ɗan kasuwa. Haka ne
Sannan mu mun
Mm, gaskiya.
sosai, eh gaskiya.
san cewa gwamnati ba za ta iya bawa kowa aiki ba.
Sosai.
To amma abin da muke yawanci, zan iya
Zai wahala.
Mm.
cewa ni a nawa tunanin, ko in ce a nawa hangen da na yi, ban san ya zan ce vocational da Hausa ba.
Mm, na koyon
Vocational aspect,
Mm.
sana'o'i.
koyon sana'o'i
Mm.
Mm, na hannu.
na namu a cikin makarantu na hannu, ina ganin ya yi karanta a cikin tsarin karantarwar ƙasarmu gaba ɗaya.
Eh. Mm. Mm.
Saboda we are more focused on theories than the practical aspect.
Mm. Sosai.
Za ki duba ki gani, wani entrepreneurship course ba a fara karantarwa, ba a fara karantar da mutum
Sai
Sai an je
sai an
ka je
jami'a.
je jami'a. Sannan a jami'a ma za ki samu sau ɗaya ne.
Jami'a. So ɗaya ɗaya ne.
kuma ba za a karantar da kai daga aji ɗaya ko zuwa biyu
Sai
Eh, sai dai
ba.
ka very good.
aji biyu. Eh.
Mm.
So daga wannan an riga baka da wannan practical experience din.
Mm.
Sannan a ɗabi'an ɗan adam, abin da baka saba da shi ba, yau idan ka ce zaka shige shi rana saka, zaka ji kunyan yi.
Mm. Mm. Sosai, kuma zai baka wahala.
Musamman mutumin da bai saba kaman a ce magana a gaban assembly
Mutane.
Eh.
ko a gaban mutane ba, a
Mm.
Mm.
wayi gari a zo a ajiye shi a kujerar ki Fatima, a ce aikin jarida, zai ji kunya saboda
Mm. Yayi magana. Sosai.
Zai ji wani iri.
me? Bai saba ba.
Eh, bai san yanda zai fara ba, eh.
Kazalika mutumin da bai saba sayan maybe alal misali sayan agoguna ko takalma ko zobuna,
Mm. Mm. Mm.
Saye da sayarwa.
sai da sayarwa ba, a ce kin kammala aiki a matsayin ki na mace, a ce ki zo ki ɗauki wayarki kina ɗora abin 2000 1000 akan status ɗinki, wata girman kai ba zai batta ta yi ba
Mm. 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 Sosai.
Mm.
saboda ba ta da wannan orientation ɗin.
Mm. Mm. Mm.
So shi yasa kowa sai ya ce tunda na yi karatu, menene
Mm.
bus stop ɗina? Kowa sai ya ce aiki.
Mm. Mm.
Subhana.
To shi yasa kika gani wannan unemployment rate ɗin mu yayi yawa.
Ake wahala, eh. Mm.
Mm.
Rashin ɗaukan aiki ke.
Wani abin rashin ɗaukan aikin yayi yawa because kowa burin shi aiki, an ba laifin shi ba ne, abin da aka karantar da shi ne.
Eh, eh. Mm. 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 Eh, eh, kuma zai so ya yi abin da aka karantar da shi yake sha'awa.
Idan ba
Don masu kallon mu sun fahimta kenan.
masha Allah. So shine wannan, ni wannan first ina ganin aka yi treating wannan aspect ɗin, wannan problem ɗin unemployment ɗin zai ragu.
Mm. Mm. Rashin ɗaukan aiki
Rashin
Rashin ɗaukan
kenan.
aikin yi.
aiki zai ragu.
Eh.
Sannan ɓangare na biyu kuma, kamar yadda na ce, gwamnati ba za ta iya bawa kowa aiki ba.
Mm.
Mm.
So tunda educational system ɗinmu for now ba ta da enough vocational skills ɗin nan, kai ya rage kai wa kanka karatun ta nutsu.
Mm. Mm.
Sai ka duba ka gani wannan labor market ɗin, yawanci yanzu ɗaukan aiki da ake yi is based on recommendation.
Mm.
Yanzu yau idan zaki bar yanzu yau idan zaki bar aiki a gidan Kaftan, definitely maybe akwai wata ƙawarki ko wata wani zaki recommending ɗinta ki ba da ita.
Sosai, sai wani ya mm. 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 Mm.
So mutane nawa suke graduating daga Department of Mass Comm a shekara? Ba iyaka. So su wa'annan ya za a yi da su?
Mm. Suna da yawa.
Mm.
So neman aiki, to be precise, gaskiya abu ne mai
Gaskiya ne.
Mm.
wahala. So ya kamata kowa ya ma kanshi faɗa a matsayin shi na matashi tun kamun ka kammala jami'a, kai tunanin me za ka yi.
Mm. Kamar abin da Malam Abdulfatah ya faɗa kenan, shi ya je makaranta ba aikin jarida ya koyo a makaranta ba.
Na'am, na'am,
Ya zo kawai sai ya ɗaura da aikin jarida saboda abin da ya samu kenan.
Na tsinci kaina a ciki.
Eh, ka tsinci kanka. Saboda haka ai matasa a cikinmu da yawa muna da babu wanda za a ce an haifo shi haka ko ba shi da
na'am.
Kowa yana da irin nashi basiran da baiwar da Allah ya masa.
ba, da baiwa. Eh, dole. Abin da kike ƙoƙarin faɗa kenan.
Insha Allah.
Malam Abdulfatah, Malama Rukayya ta yi magana da dama a cikin maganganunta, ta yi magana akan aiki da matasa ke dogaro ga gwamnati. Maganan da ta yi kenan na ƙarshe. To me za ka iya ɗaurawa? Domin akwai matasan da su a yanzun nan su ba su da girman kai saboda duba da yanayin al'amura yanda ƙasan take ciki, ko da ba su da jari suna iya fara sana'a ta ma wayansu ta WhatsApp. To me za ka wata ƙara ƙwarin gwiwa za ka maganan ƙwarin gwiwa za ka ƙara ba su?
Wato a kullum idan na tashi nazari da bincike, da a ce ni zan zama wani ɗaya mai bawa gwamna shawari akan harkokin waɗannan matasa ko kuma na ayyuka ko kuma wani kwamishina ko kuma na shugaban ƙasa, ba fata nake yi ba.
Eh. Mm. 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 Eh.
Amma da zan tsinci kaina a ciki kuma in yi magana a yi abin da na yi, da ina ganin za a samu sauƙi.
Mm. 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 Mm.
Rashin batun magana aikin yi a tsakanin matasa ya yi katutuwa. Na je ni wani ƙasa, na ga yadda wasu yara ƙanana 'yan primary school suke yin wasu ababe ne wanda muke amfana da su a Najeriya. Ɗan shekara 80, ɗan shekara 70, shekara 50, shekara 60 zai iya amfani da shi.
Sosai.
Abin da yake faruwa, Rukayya ta yi maganan batun maganan courses ɗin da ake karantarwa, musamman ma na abin shafi harkoki na entrepreneurship.
Mm.
Wanda mun sani ko a aji ɗaya ko a rabin aji ba a karantar da su, sai ka je aji biyu, wani wata ma sai ka je ka aji uku, wani kuma sau ɗaya ma ake iya karantar da kai har ka gama wannan zangon karatu ɗin, wanda kuma bai zai amfane ka ba.
Biyu. Sosai. Mm.
Abin da nake ƙoƙarin yi magana akai shine, yanzu misali idan kai kana makaranta, ni ne shi yasa kullum nake maganan cewar na ji haushi da na tashi kuma ban ɗauke shi a matsayin nan ba.
Mm.
Ya kamata a ce na iya, a ce ni ƙwararren makaniki ne, yau in aka wargaza mota zan iya haɗa ta, ko kuma ni ƙwararren tela ne, amma ba na mata ba, na maza.
Mm. Sosai. Mm.
Eh, ko da ke an fi samun kuɗi a na mata.
Sosai. A gaskiya, domin za ka ga ɗinkin mace ma yanzu 40, 30.
Eh, ƙwarai da gaske. Ko yauwa, ko kuma a ce yauwa, kuma kin ga fa zan je in koyi na matan to saboda anko kawai kai kaɗai za ka ɗinka anko ɗinka mutum 30, 50.
Haka ne. Gaskiya saboda ya fi kawo kuɗi, eh. Sosai, kuma kowa 30.
Ha, akwai gwarama amma domin akwai ɗinkin Buba.
Eh.
Eh, za a ringa yin ɗinkin Buba kenan, za a ta haɗa gwarama da jagwal.
Gaskiya kam Malam Abdulfatah, eh.
To a ce misali ka iya haɗa takalmi, shoe shiner kenan, ka iya ko da wankin takalmi ne.
Mm. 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 Mm.
Yanzu akwai wanda na sani cewar ya iya wankin takalmi, in ya wanke maka takalmi kai akwai gidan da muke zuwa a nan birnin tarayya Abuja, wata ƙanwar abokinmu ne da ta dawo daga waje, Allah wata ran ta wanke maka takalmi, wallahi ko wanda ya wanke takalmi a waje Allah bai kai ta ba.
Mm. Mm. Masha Allah, za ta iya mai da shi sana'a.
A makaranta kuma za ta iya mai da shi sana'a, amma wata sai mu gan shi kamar wani girman kai ne ko kuma wani ƙasƙanci ne.
Mm. Mm. Mm.
Yau ɗin nan da kuke maganin, misali mace ta ɗauki abun ₦1,000, naira 2,000.
Mm.
Zan ba da misali da wani mai rake mazaunin nan birnin tarayya Abuja ne, ni na san shi, ya san ni, kuma ni na ɗaura shi akan wannan.
Mm.
Na ce masa maimakon da kake zuwa kake ta yawo da raken na a kafaɗanka, ni iri na ni ba zan sha wannan raken ba, saboda ka ɗauko rake tsigigi haka kawai kana yawo da shi akan kafaɗanka mu siya.
Mm.
Me zai hana ka dinga ƙuƙƙullawa ka a cikin leda za a gan shi, ka wanke ka sa shi a leda.
Mm. Ka wanke shi, eh, da tsafta, eh.
Shikenan ya ce ai kuɗi ne bashi da shi. Na yi magana da wani wanda na sani, muka ɗan harhaɗa abin da muka yi, ya sayi baro, aka siyo leda, aka yi wa washe gari muka zo muka gani, ni na siya, wancan ya siya, wani ma kafin ka ankara muka zo mu yi lissafi, ya ce fa abin nan an samu alkhairi.
Mm. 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 Sosai.
Na ce masa to yanzu wannan wayar da kake riƙe da ita, ita za ta ƙara kawo maka customer, ba wai ka zauna kana yin Facebook, WhatsApp, waye waye.
Mm. Mm.
Duk in WhatsApp ne kake, ba iya wanda ka sani ba ne, waye ne wanda baka sani ba bai san ka ba. Sai ya ce masa ka nemi kuɗi da ita.
Sosai.
Sai ce ta yaya oga?
Mm.
Na ce masa ƙwarai da gaske. Na ce masa wannan raken ka ɗauka ka yi ka ɗauke shi a hoto, ka saka shi a status ɗinka, ka kuma sa location ɗinka.
Mm.
Kai ina mai gaya miki, tun daga asibiti, babban asibitin ƙasa ake turowa a zo a sayi rake a wajensa.
Mm. Kin ka gani?
Da wannan wayar tasa yanzu wayar da yake riƙe ni ba na riƙe ta.
Mm. A hankali a hankali har zai fara yin ruwan raken yana saidawa.
A hankali yanzu gashi nan da yana zaune a wani anguwa ne can, wani anguwa da nesa daga birnin tarayya Abuja, amma yanzu ya matso kusa.
Mm. Eh.
In kika kalli rayuwarsa gwanin sha'awa.
Mm.
Me yasa kasuwancinsa da ya inganta sa, amma a yau 'ya'ya su yara sun ɗauki wayoyin hannayensu, wayoyi ne kawai da za su iya ka yi abin da kake so, domin shi social media duk abin da kake so shi zaka samu a cikin social media.
Masha Allah. Mm. Mm. A yi hira, eh. Haka ne tabbas.
In na tarbiyya ne, in na baɗala ne, in na wani irin rayuwa ne, in na ilimi ne, in na fasaha ne, duk abin da kake so zaka same shi a shafukan sada zumunta.
Mm, na baɗala, mm. Mm. Haka ne sosai.
So don haka idan misali yanzu aka je misali harkan gona, matasa yanzu wanda suka karanta agric misali sun gama, a je a nemi irin dajukan nan da 'yan bindiga suke ɓuyan nan a yanke shi, kamar yadda na ga shi gwamna na Neja, gwamna Bago, muna masa fatan alkhairi.
Mm. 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 Gwamnan mu kenan.
Gwamnan ku ne ko?
Eh.
Yi to lalle za mu shaida kenan.
Eh.
To da haka ya yi maganar cewa za su sare duk wani dazukan da 'yan bindiga suke wannan.
Mm. Mm.
Sai a je a nemo matasa a zo a ce to kai an baka eka 100, an baka eka 10, wannan an baka 20, kuma gwamnati za ta baka tallafi.
Mm.
Ina mai tabbatar miki idan aka yi haka jihar Neja sai ta zo tana ciyar da wasu jihohin da suke maƙwabtaka, tana ciyar da isu abinci.
Sosai. Sosai sosai.
Da haka waɗannan hanyoyin da za a bi hanyoyi ne masu sauƙi. Gwamnatoci in suka ga dama, mutane 'yan ƙasa ba za su iya yin wani abu ba na wanda zai kawo cigaba har sai gwamnati ta dafa musu.
Sosai.
Gwamnati ke tafiye tafiye ki je ki gano wani abu a waje, to ku da kuke sana'ar jari bola ɗin nan ku zo ga wata dama ta samu.
Mm.
Ku da kuke harka kuna bi kuna tsince tsincen kwalaye da ledodi, ku zo ga wani fasaha da aka samo shi. Ku da kuke tallan fiye wata, ga wata dama ta samu wanda za ku inganta harkan fiye watan ku. Ke da yake tallan ligidi, yake tallan kafi tsire, yake tallan hana baba tashi a ƙofar gida, kike soye soye yan awaranki, yan menene ko ma dai menene, to ga dama ta samu.
Mm. Mm. Mm.
Ki packaging ɗinsa yanzu duk ba ƙarya ba ne.
Haka ne.
Ki je ki manyan store ɗin na birnin tarayya Abuja, dan tuwon madara da ake dan sai da shi wani ƙarya wai naira 1,500.
Haka ne. Eh. Abin da ake siyar da ita 20 dama naira 5
₦20.
To yanzu me yasa wa'annan yaran da suka je suka yi jami'an ne su suka gane cewa okay, yanzu haka ake abun dama duk ƙarya ne da ruɗu.
Sai suka yi wayo, eh.
To shikenan, bari mu dan samu dan roba mu dan saka shi. Ka dan supermarket ka zo da dan yar budurwar ka zo ka je ka da mama Aram, mun ga mama Aram ta ganda kai.
A'a. To eh, muna jin
Na'am, kawai ka gani a wannan shikenan, kawai ka siya abun naira za ki iya yin sa a gida fa, amma an ja sana maka ₦1,000 ko kuma 1,500, ƙarya ce. To amma menene, kowa ya amfani da fasaha ne da daman da Allah subhanahu wataala ba shi.
Ƙwaƙwalwan da Allah ya bayar.
Ta haka abu ne mai sauƙi wanda za a iya yi, a je a inganta duk abin da kake, ka ɗauke shi da muhimmanci.
Sosai.
Ka ɗauke shi ka inganta shi, cewar baka da wani hanyar cin abinci sai wannan abu. To sai ka inganta shi, ka sa gaskiya, sai Allah ya taimake ka.
Sai wannan. Haka ne sosai.
Amma in ba haka ba.
Masu kallon mu, muna fatan kuna jin daɗin wannan shirin kuma kuna bibiye da mu. A daidai wannan lokacin za mu je hutun ɗan takaitaccen lokaci. Idan muka dawo sai mu ɗaura daga inda muka tsaya. A dakace mu. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun ɗan takaitaccen lokaci. Muna fatan ba ku motsa ba, saboda duk a cikin zagayen da muke yi a cikin shirin nan, wannan zagayen shi na fi so ƙwarai da gaske, inda ana ƙarin ilimi, amma zagayen da duk ya fi min daɗi. Malam Abdul Fattah da Malama Rukayya, barkanku da dawowa.
Barkanmu da dawowa. Yanda na ga kina dariya kin ce wannan abin kika fi so, anya me kike kunso mana dai?
To Malam Abdul Fattah, ba abin da ba za ka gagara ba ne gaskiya.
Oh.
Saboda wannan a cikin zagayen nan yana ba matasa daman koyon ɗabi'un juna.
Na'am.
Saboda a misali yanzu nan muka gayyato Bayarabe, akwai al'adar shi da kai Bahaushe baka sani ba, kuma kaga mu a cikin ƙasar nan duka mu tsintsiya Yawwara.
maɗaurin ki ɗaya, ƙabilu daban-daban, addinai daban-daban.
To kuma ya kamata mu koyi abubuwan juna saboda uwa ɗaya ne uba ɗaya.
uwa ɗaya uba ɗaya.
To Malam Abdul Fattah, a matsayi kafin dai mu kai ga wannan tambaya ma na farko ita ce, kana da budurwa ko mata?
Ah, to lalle fa.
Eh.
Dandalin matasa ko?
Eh, dandalin matasa.
Ina da mata.
To a matsayinka na Bahaushe, kana tunanin ƙarowa saboda masu kallon mu ko kuma baka tunani?
Gaskiya har zuciyata bana tunanin ƙara mata.
To amma kuma baka da wata budurwa? Ta sana kallo dai. Daga matar taka har budurwan taka in akwai su.
Dandan za ki haɗa faɗa.
A ni ba haɗa faɗa nake ba, aiki na nake yi.
Amma dai kin san Mama Arham, Mama Arham ce.
Na san Maman Arham kuma mutumiya ta ce, ni kuma aiki na nake yi.
Na'am.
Akwai budurwa ko kuma babu?
Rukayya, ke take tambaya?
A kai nake tambaya kafin mu zo gurin Malama Rukayya.
Bani da budurwa.
Baka da budurwa, to masha Allah, idan masu kallon mu suna ji, idan akwai kin dai ji a nan ya ce babu.
A'a, bani da shi. Bani da shi. Ina ƙara jaddadawa a duniya, daga Mama Arham, Mama Arham ce.
To, Mama To kai Mama Arham, muna yin ki matuƙa.
Yawwa.
To a cikin kaloli wani kala ka fi sha'awa?
Yawwa. Oh, har yanzu dai a kai na ake?
Eh, duk akan ka ake.
Kore nake so. Saboda shi ne kalan gidan aljanna.
Sosai, to Allah ya sada mu. Da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kai mu aljanna baki ɗaya.
Amin ya Allah. Masha Allah.
To kuma wani abinci ka fi so?
Ni? Na fi son irin dai shinkafan da Mama Arham take dafa mana.
Masha Allah. Ka iya girki?
A'a, na iya dai dafa ruwan zafi.
Ruwan zafi kawai. Baka taya Maman Arham girki a kici?
A sai dai wanke-wanke, shara, tsinka, tsinta, menene, amma dai girki ban iya ba. Na taɓa zuwa makarantar koyon girki, wani abu kuma ya taso mini sai na fasa koyo.
Sai na je na wani abu domin wani ne ya kira ya yi min wani gori ya sa na fushi. Yana cewa wai yana koyon girki kamar wani ɗan daudu.
Aikin mata. Subhanallah.
To wannan abu ya ɓata min rai.
To kai ba ka fara saboda ka faranta ma matarka ba.
Eh, sai yauwa saboda in koya, saboda ma in je ni mu ringa yi da matata in bata nan ko kuma in bata haka kawai wata rana ma in ce mata ta zauna kawai ni in mata girkin.
To ai sai ka ta koya maka.
Amma da yake kin san yanzu ai abubuwa kawai in kina jin yunwa, baby ina jin yunwa, kai yau karki girki, mu fita kawai mu je mu ci abinci a waje.
Ah, masha Allah, masu aure kenan. To bayan haka, Malam Abdul Fattah, me ka fi iyawa?
Me na fi iyawa?
Eh, kuma da abin da kake sha'awar yi.
Gaskiya abin da na fi iyawa, na fi iya, wato mutum ne wanda na fi iya nazari, ina nazari, ina bincike.
Masha Allah, to abin da ka fi son yi, abin da yake kake sha'awar yin shi kuma baka iya ba fa?
Ina da sha'awan tuƙin jirgin sama.
Masha Allah.
In ga ina tuƙi.
Allah ya baka ikon yi. Su Malama Rukayya su kaɗai su shiga cikin jirgin nan kam.
Eh, saboda ko makarantar sakandare da na. A'a, ai ke ne fa fasinjan farko.
Allah ya tsare. A ina.
A'a.
Ai tare da ke za mu shiga.
Allah ya tsare. A ina, Malama Rukayya.
Tana hannun yanzu. Oh, ba za ki shiga ba.
A'a, gaskiya ina.
Tam shi kenan.
A kafin za mu dawo gare ka, amma yanzu nan Malama Rukayya, gare ki.
Na'am.
Kina da saurayi?
Lallai dai kam to.
Saurayi, me ma ake nufi da saurayi?
Saurayi wanda yake neman ki.
Na'am. Nema kuma?
Eh, ban gane ba. Biki ba Bahaushe ba Bahaushiya ba ce.
Wanda yake
To saurayi.
Saurayi wanda a ai to shirin ba na Turawa ba ne.
To ki mata da turanci, ki ce mata fiyancé ɗinta. Eh, wai a da turanci sai a fassara shi da.
To
A'a, ni ba wai cewa mata ne ban fahimci haka Hausa na ba.
a'a, sai an miki da Turanci mu ji, do you have a boyfriend?
Oh, oh. To lallai yawwa.
Ko kuma do you have a fiance?
To alhamdulillah.
Alhamdulillah, wanne ne?
A'a, alhamdulillah fa ba mu gane
Fiance.
A'a.
ba, sai ta fassara shi.
Eh?
A ce alhamdulillah mu ce masha Allah.
A'a.
Alhamdulillah.
Ban gane ba, ai ba tambayan ba kenan, tambayan ita ce kina da saurayi?
Tana da saurayi? Ihi. Dan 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 dan. Ku zo
Saurayi.
Eh, wanda shi ne sai mu miki na Turawa, do you have a boyfriend?
samaruka ku zo. Yawwa.
Ko akwai wanda yake neman ki a yanzun nan?
In suna sun kai biyar ne ki faɗa masu suna kallo ko. Iyi.
Malam.
To ai ta mace ba ta rasa mashinshini.
To sun kai kaman guda nawa?
Oh.
Ai ban ce miki mashinshina ba.
Mashinshini kika ce, to shi kaɗai ne? Eh, yaya su?
To okay, dama in ana soyayya akan tara mutane ne?
A'a, to akwai masu yi, shi yasa muke tambaya idan akwai.
Oh, oh, oh.
Dan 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 dan.
A iya sani na idan ana akwai relationship,
Mm. Mm.
Akwai ƙawance?
Turawa kuma suna cewa akwai situationship.
Mm. Ah, to masha Allah, to wanne ne daga ciki ke relationship ɗin ne ko kuma situationship ne?
To. Ni fa ban yadda ba. Ban yadda ba kar ma ta gudu daga wannan tambayar sai ta amsa ta.
Sai mu ji eh. Ai to bata ce za ta gudu ba, Malam Abdul Fattah, ka kwantar da hankalinka.
Oh, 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 tana ɗan waken zagayen ne fa.
A'a, babu zancen
To.
To ai kai ka ga kai magidanci ne, shi yasa ka ji tsoron ansa wasu tambayoyi.
wannan. Eh. Amma ita kuma
Wai wasu tambaya amma na ba da su kai
Eh,
ba ta tsoron komi.
tsaye.
Ai shi ma ba tsoro yake yi ba, ka a ce na goyi bayan shi.
ba na tsoron komai.
Ya faɗa al'amuran ne da yake faruwa, babu budurwa ko
Yawwa.
Oh, haka
Babu budurwa.
Malam? To shi kenan, masha Allah.
Bani da ita.
To Malama Rukayya, kada ki gudu.
Mm. No,
Muna ji, akwai situationship ne ko relationship ne ake ciki?
it's complicated.
A to masu akwai sarƙaƙiya ke da ta dali ba al'amuran da a shi relationship ɗin ko situationship ɗin, eh, ba mu gane ba, akwai dai sarƙaƙiya ke zagaye da al'amuran.
Da kuma situation.
Mm.
To shi kenan, tambaya na gaba, tun da kin iki amsa mana na farko, shine wani kala kika fi so?
Na'am. Gaskiya ina son kore da baƙi.
Kore da baƙi, masha Allahu, kalan aljanna kenan.
Na'am. Mm. Shi, a to aljanna ai kore ne da fari.
Eh, eh, eh,
Na'am.
Mm.
Ke kuma baƙi?
eh, koren ne.
Ni kuma baƙi ne.
Eh, amma kin ce kore.
Na'am. Eh, amma dai
Eh, na ce
Eh, eh,
na'am ƙwarai
kore tabbas haka ne.
shi yasa.
da gaske.
Gaskiya ina son kore kuma ina son baƙi.
To kin iya girki?
Alhamdulillah zan iya dafa abincin da dai mutane in ba su wuce 20 ba za su iya ci.
Ah, masha Allah, wane abinci kika fi son dafawa?
Duk wani abin da aka yi da shinkafa.
Duk abin da aka yi da shinkafa, ko tuwon shinkafa ne ko masa ne ko wanne ne.
Da doya ko dankali ko menene ko kunu.
Eh, ko mene ne in dai yana da alaƙa da shinkafa ina so.
Eh.
Hada kunun shinkafa?
Mm.
Har da kunun shinkafa.
Na'am.
Masha Allahu. To kina son zuwa biki a matsayinki na mace?
Gaskiya ni duk da dai ina da ɗan surutu wani lokaci amma I'm more of an indoor person.
Mm. Ba kya son hayaniya. Okay.
Fita in ba dole ba ne ban fiye yi ba.
Ok, kin fi son zama a cikin gida kenan.
Gaskiya mafi akasarin lokuta.
Mm, mun gane. To Malam Abdul Fattah, mun dawo gare ka.
To gani.
Malam Abdul Fattah, a cikin rawa da waƙa, a matsayinka na Bahaushe, Wanne ne ka fi iya yi kuma wanne ka fi sani?
Waya aljanna kenan?
Eh, a aljanna insha Allah za mu kai aljanna bi iznillahi ta'ala.
Na'am.
Amma a nan duniya, cikin rawa da waƙa, wanne ka fi sani?
Ah, kai.
Domin idan rawa ne, kana da tabbacin sai ka taka mana a nan. Idan ko waƙa ne, sai ka yi mana waƙa a nan. To yanzu nan cikin rawa da waƙa, wanne ka fi so?
Kin san ɗan jarida ya iya ƙwatan kansa a lokacin da ya shiga sarƙaƙiya da aka yi masa wata tambaya. Bari in ba da ansa sai mu wuce mu tafi. In son samu ne in zama mai yabon Manzon Allah
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Masha Allah, za ka iya yabon shi ma.
To bari in yi wanda na rubuta lokacin ina Islamiyya. Na jin ban wuce shekara 7 ko zuwa 8 ba. Domin da na samu wanda ya tsaya mini, watakila da ni ma yanzu sha'iri ne.
Ah, masha
Masha Allah.
Ƙwarai da gaske.
Ba ka yadda da kanka ba ke.
To A'a, na yarda da kaina, amma yadda na ga yadda kuka zuba za ku yi aiki.
Saurara ne. Saboda masu kallo. A'a, ai kai abunka ne ai.
A cikin wakan ba.
Oh, ba za to ai zan ba ku yi aishi.
Tsakani da Tsaya Malam Abdul Fatah ka ji, saboda ba ni kaɗai da Malama Ruqayya muke jira mu ji ba, hatta masu kallon mu su ba suna son su ji.
Oh, ba za ku yi aishi ba.
Su da son su ji wannan yabon da zaka yi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Oh, sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka bismillah.
Ɗaya, biyu, uku. Ya Rasulallahi ya sanadi Mustapha khairul bariyati, ya ilahil arshi salli ala ɗahamal hadhal kamalatu.
Allah Allah.
Masha Allah, gaskiya a tafawa Malam Abdul Fatah, gaskiya kam masha Allah.
Gaskiya gaskiya, masha Allah, yayi kuma ya wannan kasida.
Malam Abdul Fatah, ya kamata ka shiga studio.
In shiga studio?
Gaskiya kam.
A'a, ai
In ji kana wa Mama Arham waƙoƙin nan.
akwai waƙoƙi da na yi mata da yawa.
Ah, masha Allahu, wannan dai bege ne.
Wannan na yabo ne, amma akwai waƙoƙi in kin ga ana waƙa wa Mama Arhan ake, in kin ga ana rawa wa Mama Arhan ake wa rawa.
A'a, to wato ba za a yi mana a nan ba kenan.
Ba za ki zo a'a, ba za ki sa ni in tiƙi rawa duniya suna kallo na ba, amma yawwa in na koma na je na yi wa Mama Arham.
A gaskiya dai kam. A to shi ke da ai idan ma kai za ta gani.
Yawwa za a ce wa Arham 8 ya yi maza tashi ka je ka kwanta. Mama Arham, me kike so, wani irin rawa kike so yanzu?
A gaskiya. Rawa ko waƙa, eh gaskiya to masu kallon mu suna suna kallo, kuma na san killa a yanzu nan ma wani ya rubuta begenka zai je ya ta maimaitawa.
Eh, yawwa sai a yi ta rera mata.
No Malama Ruqayya.
Na'am.
To abubuwa biyu, da waƙa da rawa, wanne kika fi sani?
To waƙa da rawa ni na fi son yi. To ai kin san waƙa da rawa tafiya suke tare.
Eh to ai a cikin su biyun ko rawa ne,
Yau za mu ga rawa.
Mhm.
wani zaki ga yana jin waƙa amma kuma shi bai iya rawa ba, amma ya fi sha'awar yin waƙa.
Na'am.
Wani kuma zaki ga gashi ya iya rawan amma bai iya waƙa ba, sai dai idan aka buga ki ga ya fara taka rawa.
Bari
To ni ban taɓa sha'awan kamar na yi waƙa ba, amma dai gaskiya ina son iya rawa duk da ban iya ba. Kuma gashi bana zuwa biki kuma bana zuwa ko ina.
To shi kenan.
bari dai mu baki dama.
Eh gaskiya ya kamata mu baki dama domin gaskiya ba sai kin
A bani dama na yi me?
Eh, wai rawan
yi belin kanki. Ki koya ma, dole sai kin ba ma masu kallon mu guzurin wani abu, ko rawa ko waƙa ko kuma wani abu da zai
A
ko duka biyu mu kashe kwarkwatan idonmu.
eh ko kuma su koyi wani abu daga gare ki, domin ba za ki bar nan wurin ba ba tare da koya musu wani abu ba.
to ai wannan wani ɓangare ne na nishaɗi kuma ce miki fa na yi.
Bismillah. Eh to ai duk mu matasa duk abin da za mu zo ai muna
A'a.
Dandalin matasa.
ƙunshe da eh muna ƙunshe da nishaɗi ne.
Malama Fatima, ke fa 'yar jarida ce ba lauya ba.
To ai duka abu guda yana zuwa guda.
Ni dai yanzu Rukayya kin ji Abdul Fattah ya rera nashi yabon.
Eh. Gaskiya
A'a.
Yanzu
Malama Rukayya ba zai yiwu ba. Kin ga kin ki gaya mana ko kina da saurayi.
Kuma dai
Sannan kuma yanzu nan kina son ki koya masu kallon mu ko rawa ko waƙa ko wani abun da zai amfane su ba.
ni dai ban iya waƙa ba, ban taɓa yunƙurin rubuta waƙa ba, amma kuma ina sha'awar rawa don in na ga mutane suna yi yana burge ni.
To za ki taka mana
yawwa
Sha'awa nake yi, ban
eh ki
yanzu dai.
ce na iya ba, ban ce na iya ba.
taka mana a nan, ki taka mana gaskiya.
Gaskiya abin da za ki iya cewa in koya wa mutane, abin da nake gani kamar ina da baiwa a ciki, duk da ina yi dai amma ban taɓa, ba girki ba, ban taɓa yin any publishment ba, ina rubutu.
Girki?
Ina rubutu, I write books. Duk da dai officially bani da wani littafi da na yi publishing, amma ina da baiwan rubutu
Masha Allah, eh.
Amma rawa da
kuma ina rubutu.
To ai dai kam yanzun nan tun da dai kin ga rubutun ba zai yiwu a nan ba.
waƙa. Kin
A'a to,
Ba board muke da shi
gani babu alli, ba ma alli.
so ai baiwa ne da rubutun da rawan
eh babu.
Da waƙa.
da waƙa duka baiwa ne.
To ki gaya musu ki gaya musu shafin ki saboda su bibiye ki su koyi wani abu.
Ni baiwa ta na gaya. Gaskiya bana posting ɗin rubuce-rubuce na online.
Rubuce-rubuce. Eh, to ni kam zan dawo musu da shafin ki idan kika buɗe saboda ya ilimantar da su, amma kafin nan dole ko ki zaɓi tun da dai za ta
Allahu
Rawan ma,
yi
Allah.
rawan ma, yawwa, rawan ma.
Malam Abdul Fattah, kaga mace ce
A to mace ce,
Yawwa,
dole ta yi rawa.
oh,
yawwa.
A'a, ba haka ba ne, ta yi rawa killa can gida ba su aminta ba, ba za su ji daɗi ba.
oh, oh.
To yanzu na abubuwa biyu zaki
Bare ma shi. To.
Na'am.
ko ki yi mana waƙa, gaskiya, ko da kowane waƙa kika
Ikon Allah.
Ko waƙoƙin da ta iya.
sani, ko kuma ki koya mana abun da ta iya, eh, a cikin waƙoƙin da ta iya, ko kuma a cikin girke-girken ki da kika fi so, kamar shinkafa.
Waƙoƙin da ta iya ma.
Kin a baya kin ce mana kina sha'awan cin shinkafa, duk abin da aka yi da shinkafa.
Sosai.
Ko ki koya mana yanda ake waina, ko kuma kunun shinkafa, ko kuma kunu, ko kuma tuwon shinkafa ko wani abu, ko kuma ki yi mana waƙa gaskiya, domin ba za ki tafi haka kawai ba ki gaya mana sunan saurayinki.
Gyaɗa? To yanzu zan iya girki, zan iya koyar da girki a nan?
A'a, ai za ki faɗa musu da baki ne. Idan masu kallon mu eh suna kallo, wa'in suna da fefa da biro, ko kuma idan babu ku je ku garzaya maza ku shiga ciki ku ɗauko fefa da biro ku zauna.
Za su ɗauka? To shikenan.
Malama Rukayya za ta koya mana yanda eh.
To shikenan, zan iya musu me zan ce, zan iya bayanin yadda za a yi.
Mm.
Maybe a ce ko maybe bari in yi abu mai sauƙi, kunun shinkafa.
Mm.
Kamar kunun shinkafa, in zaki kunun shinkafa zaki samu ɗanyar shinkafa wacce ba gumamme ba.
Mm.
In kika samu ɗanyen shinkafan ki sai ki ɗan jika a cikin ruwa, sai ki samu gyaɗa markaɗaɗɗe, ba ɗanyen gyaɗa ba, sai an soya.
Mm. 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 Mm.
In aka soya zaki iya yi immediately.
Masha Allah.
In kika soya sai ki markaɗa, sai ki tace, sai ki ɗora shi kan tukunya.
Mm.
Da zaran kin ɗora shi kan tukunya ba za ki bar wurin ba, aiki ya same ki.
Sosai.
In ya fara ɗan tasowa.
Kana ji ko Malam Abdul Fattah, saboda haka je ka yi wa mama Arham, eh, gaskiya ya kamata yau a yi mata kunu gaskiya.
Gaskiya dan ya ce bai iya girki ba. Insha Allahu.
Ba ta ma ta shan kunun shinkafa, ta da kunun alkama take sha.
Ya idan ka mata abu,
Bata iya kunu ba kenan.
Kunun alkama take sha.
a'a, ta iya kunu.
Yawwa.
A'a, kan mu kawo zancen ta iya kunu a nan wajen.
Eh. Kunun alkama ma take yi, take sha. Yawwa.
Kuna ji ki Malama Rukayya,
Eh.
Idan kika ɗora gyaɗa a kan wuta bayan kin tace, kika saka ruwa madaidaiciya, sai ki ba za ki bar kicin ɗin ba, ba za ki
eh. Mm.
Za a soya gyaɗan ne?
bar.
Mm.
Eh, sai an soya gyaɗan, na faɗi a tun farko.
Ok, a ɓare shi.
Dama ana markaɗa gyaɗa da bawo ne?
To ai shi bai sani ba, ai shi namiji ne.
Oh, to ai kin san yawwa, kin gani, kuma yanzu aiki ɗauka
To in
Saboda mun ce yi wa maman Arham kuma da masu kallon mu eh.
ne ba ɗalibi. To kar na je in soya mata abu in je ni wannan ta je ta sha abu a zo ana da magana asibiti.
Mm. A gurguje, a gurguje, eh, saboda lokacin mu na hararo eh.
A gurguje sai ki ɗora in kika ci na in aka markaɗa gyaɗa aka tace aka ɗora shi kan wuta, ba za ki bar wurin ba, sai ki ɗauko shinkafan nan da kika jika, sai ki wanke, sai ki zuba shi ciki, sai ki ta juyawa, ki ta juyawa, ki ta juyawa.
Mm.
Idan ya fara yin laushi, ba dai irin lugub lugub kamar na tuwon shinkafa ba, in ya fara yin laushi according to yadda kike buƙatan shi, wasu sun fi son su yayi laushi completely, wasu kuma ba su son yayi laushi sosai, amma dai in so samu ne kar a bar shi ya laushi sosai, saboda
Mm.
Shukuriya,
idan aka
Mm.
shukuriya.
zuba shi cikin flask zai ƙara dahuwa. So daga nan in ya nuna sai ki samu tsamiyanki ko kuma lemon tsami, duk wanda yake a wurinki, sai ki tace, sai ki saukar da kunun ƙasa, sai ki zuba tsamiya a ciki ko lemon tsami, shi ma za ki sa shi ne yadda kike buƙata.
Mm. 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 Mm.
In kin fi son ya ɗan yi tsami ki ƙara, in ba kya son yayi tsami shikenan.
Mm.
Sai ki samo siga in ke masoyiyar siga ce, in kuma zuma kike sha fa ni'iman, shikenan.
Mm. Zuma ne eh.
Bo shukuriya, bo shukuriya.
To masu kallon mu, Malam Abdul Fattah da Malama Rukayya, mun ji daɗin zuwan ku cikin shirin namu sosai matuƙa. A daidai wannan lokacin za mu nannaɗe tabarman shirinmu. Yau masu kallon mu, muna fatan tun daga farkon shirinmu har ƙarshen shirinmu kun bibiye mu, kuma shirin namu ya ilmantar da ku matuƙa kuma ya nishaɗantar da ku. To a daidai wannan lokacin muka zo ƙarshen shirin namu, a madadin ni Fatima Muhammad Mudi da na gabatar da baƙinmu Malam Abdul Fattah Hassana, Malama Rukayya da kuma sauran ma'aikatan Kaftan TV gabaki ɗaya muke cewa da ku a huta lafiya.
To ina godiya.